To, kamar yadda kike ganin ke mijinki ko saurayinki ba shi da matsala kaza, lokacin wani ita take da matsala, yake da matsala a wajenta, ko kuma wani take da matsala a wajensa. Kuma dama ba zai yiwu a ce rayuwa jin daɗi ba ne ba ko kuma ɗaya ce ba. Wannan yana daga cikin abin da masoya ya kamata su fahimta, cewa a soyayya akwai zaƙi, akwai kuma ɗaci-ɗaci kaɗan. To amma kowanne yana da amfaninsa. Kowanne yana da amfaninsa kuma yana da ranarsa. Amma dai abin da ake so shine ya zamana cewa zaƙin zuma, ɗanɗanon zuma na soyayya ya zama nuna cewa shine kaso mafi yawa, aƙalla kaso 90 cikin 100. Sauran kashi 10 kuma dama ɗan adam haka ake rayuwa. An yi ma laifi, ƙaddara, ka yi laifi ka gyara, irin waɗannan makamantan abubuwan. Amma dai a hakan akan samu waɗanda su kuma kurakuran ya fi abin alherin nasu yawa, da kuma su ne ake fatan Allah ya yarda za su gyara kuma su fahimci haƙƙoƙin da ya kamata su nasu ne a soyayya, domin dai su sauke shi, domin a gudu tare a tsira tare fi duniya wal akhirah. To, akwai dai tambayoyi ne mun san da yawa. Akwai wani mako ma, wancan makon ma da wani ya turo da tambaya, amma dai za mu dinga ɗauka a hankali muna bi waɗanda muke ganin za mu iya ɗauka daidai da lokacin da muke da shi. Saboda haka masu kallon mu, ku yi mana haƙuri. Bara in fara ɗaukar wannan, tunda da abin kun san da yawa, kuma sannan a hankali za mu bibiyo su. Wannan ya ce, "Salam, don Allah ina so na sani menene ya sa yawancin soyayyar da ake yin ta a waje, a cikin gida kuma da zarar an yi aure ba a samun ta. Abin yana damunsa kuma yana so ya samu mafita akan wannan lamari. Shi ya sa ya kawo kansa ga likita." To, ya kawo kukansa dai ga al'umma dai. To, za mu ɗan duba mu gani. Wato wannan yana daga cikin matsaloli da mutane suke fuskanta musamman a wannan yanki namu. Ba ma so mu yi amfani da ƙabila ne, to amma dai yawanci akan samu a Hausance ana soyayya a waje kamar za a haɗiye juna. I love you, I miss you. Idan ban ganki ba, ba zan iya bacci ba, bana jin daɗi, bana iya cin abinci, alawar zuciyata, mangwaron zuciyata, yalon zuciyata, tufar zuciyata, a duka dai bini-bini ya kirawo waya, tarairaya, kulawa da kai ka ce ba zai bari ƙuda ya taɓa jikinta ba. To amma kamar yadda shi wannan wanda ya turo da ƙalubalen da matsalar da yake fuskanta shine, amma bayan auren sai ka ji abubuwa suna canzawa daga wancan kulawa, daga wancan tarairaya, daga wancan jajircewa wajen sa ta farin ciki da walwala da nishaɗi, sai ya koma kuma wani abin daban. To, ala ayyi halin dai akwai abubuwa da yawa masu faɗi waɗanda in ka ce za ka fashe su, wasu za su faɗi a rediyo, wasu ba za su faɗi a rediyo ba, wasu ba za su faɗi a nan ba. Ba zai yiwu a fayyace komai ba 100%. Amma bara mu gani, mu ga abin da za mu duba mu faɗa alabashi ko kuma masu kallon mu sai su fahimci yadda za su dosa domin sauƙaƙewa kuma warware matsalar gabaki ɗayanta. Wato kamar yadda muka faɗa, ita soyayya musamman ga namiji tana tasowa ne kamar kumfa, haka take tasowa. Shi yasa za ku ga idan namiji ya zo ko ya ganki ya ƙyasa ya ga kala, duk abin da zai yi wajen ganin cewa ya samu amincewarki dai, zai yi ta bibiya ne Bibiyar ki, kiran waya da duk wasu abubuwa da duk wasu kulawar da za a ce wajen ganin cewa ya samu soyayyarki. Ba shi da lokacin makaranta, ba shi da lokacin kasuwa, ba shi da lokacin aiki. Duk gurin da yake saƙo ko kiran waya. Haka ita ma macen lokacin da ake ganiyar wannan soyayyar da ƙauna, ji take duk duniya kaf za ma ta iya rabuwa da kowa idan ba shi ba. Hakan ne ya sa za ka ga cewa ana samun matsaloli. Ka ga mace ta manne wa namiji, iyayenta sun tsane shi, 'yan uwanta sun tsane shi, kin gane? Amma ita tana gidan ana mata wannan tsangwamar, ana mata wannan habaici, amma duk da haka ba ta ƙin ba shi kulawa. Ba ta rasa tura masa saƙo, ba ta rasa laɓewa ta kira shi a waya, ba ta rasa laɓewa ta masa wani abu. Duk abin da za ta yi na isar da saƙon soyayya ta gare shi ko kuma na in ya turo ta karɓa tana yi. Wani lokacin ma ko gidan biki za ta je, sai ta sanar da shi za ta je waje kaza. Saboda haka za ta san yadda za a yi su haɗu ta gan shi ta ji daɗi. To wannan marhalatul ula kenan, mataki na farko. Ana kan soyayyar, ana kan shauƙi, ana kan marmarin juna. Kun gane? To duka da namijin da macen a mataki na soyayya duka ƙoƙari ake yi na ganin cewa an kame juna, an mallake juna. Sannan kuma duka ɓangarorin guda biyu, namiji duk lokacin da zai zo wajenki zai yi kwalliya, zai yi wanka, zai sa kayansa masu tsafta, zai wanke takalminsa. In sumarsa ma sai ya gyara ta ko ya yi dayi ko gyaran fuska ko dai duka dai ya gyara jikinsa ya yi tsaf ya sa turare. Tafiyar da yake yi ma idan zai zo wajenki daban take. Wannan haka ne. Tafiya a wajen masoyi daban take. Saboda haka komai nashi a cikin salo ne da taka tsantsan. Haka ne? Sannan ita a matsayinta na mace duk lokacin da aka ce a'a yau saurayinta Tanko zai zo, to tun da magariba inda isha yake zuwa za ta yi ƙoƙari in aiki ne ta yi duk ta yi sauri ta gama shi da wuri. Haka ne? Ta fara gyaran jiki yauwa. Tun a ciki za a ce baki kaza ba, ita kanta za ta yi maza-maza ta gama kafin a ce wani abu, saboda ba ta so a raba mata hankali biyu. In ya zo shi ne lokacin sa ne. In ya zo kuma za ta gyara jikinta, ta yi wanka, sa kaya masu kyau, za a yi duk wani abu dai mai kyau za a bayyana shi. Abin mara kyau ta ɓoye shi. Wata ma har soron gidansa sai ta je ta share ƙofar gidan a ranar dai da zai zo saboda soyayya. Kamar da muna 'yan firamare, idan gwamna zai zo a gari sai an share titi, an gyara ko'ina, an yi kwaskwarima saboda gwamna zai zo gari ko ƙauye. Mu da muke a ƙauye kenan. To ita ma gwamnanta ne zai zo. Kun gane? Gwamnanta zai zo mata ziyara. Saboda haka ba ta son gwamna ya ga dukkanin wani abu na aibu ko na kuskure a tare da ita ko a tare da wani abu da ya dangance ta. To haka ake tafiya, haka ake tafiya, sai a zo Allah ya ƙaddara a yi aure. 'Yar uwa, duk wannan kulawar tana nan, tsafta tana nan, kowanne na ƙoƙarin ya killace duk wani abu mummuna nashi ya ɓoye shi kar a gani. To yanzu an yi aure. Sai me? Keke da keke, gaskiya da gaskiya. Malam ya si malam aka ce ko? To yanzu yawma tubular sara'i ce, ranar tonon asiri. Aka ce ba a fafe gora ranar tafiya.
A nan ne halin kowa zai fito, za a gane wane ne ba wane ne ba, saboda an mallaki junansu yanzu dukansu. Ita ta mallake shi, shi ya mallake ta. To idan aka zo, matsalar da ake fuskanta shine idan ɗaya daga cikinsu yana da wani abu na aibu da ya ta ɓoyewa, yau da kullum zai fito da shi dole. Saboda yau da gobe ne, ya Allah ba shi da tsafta ta jiki ko ta muhalli. Amma duk sanda zai zo da sai ya gyara jikinsa, ya ƙure a daka. Amma da za ta gan shi a gurin da yake kwana, in aka ce ta ci abinci, ƙila ba za ta iya ci ba, haka shi ma. To yanzu an zo. To irin waɗannan abubuwan da aka ɓoye sai su ta fitowa sannu a hankali. To wani wannan abubuwan suna fitowa, ko dai ya bayar da gyara a ji haushinsa, ɗaya kenan, ko ita ta ba shi gyara ya ji haushinta. Kin gane? Dukansu ɗaya biyunsu, ɗaya zai iya kashe ɗaya, ya ba wa ɗaya gyara a ji haushi. To wannan jin haushin zai dinga tasiri a zuciya, shi kuma zai dinga cewa dan me ba za a gyara kaza ba, dan me ba haka na santa ba. Kin gane? Ko kuma dan me ba haka na san shi ba, ai da da muke soyayya ba haka muke ba kafin mu aure. Ɗaya kenan. Ƙila yana da kyauta. Kyautar kafin aure ta neman aure ce, wancan ta kamfen ce. To yanzu kuma no campaign ne after election. Yanzu an gama zaɓe, wa yake neman yaƙin neman zaɓe? Wa yake kamfen? Babu. Ko a rediyo ma ai ba a wannan abubuwan sai lokacin zaɓe ya taho. To ita ma ta gama cin kasuwarta. Kun gane? An mata duk abin da za a yi mata don ta amince, kuma ta amince. Yanzu kuma ta shigo, me ya rage? Mulki. Shi kuma mulki power ne. Kun san wasu sukan ce when we come into power, kun gane? Karɓi iko. To shi yanzu ya karɓi iko. Kin gane? Ita kuma tana jin cewa a'a, ai ba shi da wannan ikon. Tunda a da shi yake famar roƙona, yana lallaɓa ni, yana kamun ƙafa da ƙawayena, kamun ƙafa da 'yan uwana, dan me? Dan na so shi, dan na amince da shi ne mai aure. To dan me kuma yanzu zai canza min? Kun gane? To duk sanda aka ce an fara samun saɓani, ko yaya yake, yana da tasiri wajen ci gaban walwalar soyayya. To ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan suna da yawan gaske, ba za su lissafu ba, amma dai ɗaya daga cikinsu irin abubuwa na sirri da masoya suke ɓoye wa junansu na halayya ko ɗabi'a ko tsafta ko addini. Wani ma addini ne, baya sallah a jam'i ko baya fita sallah, baya fita yin sallah asuba sai da safe. Da tana son ka, tana faɗa ma "I love you", tana faɗa ma kaza kaza, to amma yanzu ka yi mata wasu laifuffuka kuma kana ci gaba da yi. Saboda haka laifuffuka, zuciyar fara ce, ka shigo da zuciya fara, amma kuma wannan yau kai mata laifi baƙi ya fita, gobe ka yi mata wani ya shiga, jibi ka yi mata wani ya ɗiga. To a haka a haka, a hankali a hankali sai ka ga baƙin da ɓacin ran da laifuffukan da wannan ɗigon yana mamaye wannan tsarin wannan soyayyar. To tunda ita zuciyarta yanzu maimakon fari ta koma kala a kan son ka, to don me kuma za ka yi tunanin a dawo maka da farin abu? Ba zai yiwu ba. Haka ke ma, da zuciyarsa fara ce ya shigo, ƙila sai ya zo ba kya tsafta, ‘yar uwa, ba ta yin tsafta, ba ta murmushi, ko da ki sa ki yi kala ki waye, yanzu duk ba kya yi. Sai kika zama ma tunda yanzu kin zama matar gida, ko kwalliya ma ke yanzu ba kya yi sai za ki fita unguwa. Akwai matan da suke yin wannan da dama. Sun sa mu kwana kayan ki ɗaya, biyu, uku su ne kayan gida, kar a ɓata kaya. Durowar ki ga ta nan cike da kaya maƙil sun fi kala 100, amma in za a shigo gidanki za a iya lissafa kayan da kake sawa. Kin gane? To shi kuma Wannan abin zai ɓata masa rai. Zai je gurin aiki zai ga mata tsaf-tsaf, zai je wajen kasuwa zai ga mata tsaf-tsaf, zai je gurare da dama can yana kaza waye da sauransu, zai ga mata tsaf-tsaf. An yi fulawa, an yi ƙunshi, an yi kaza, an yi kaza, an sa turare, an yi kaza. Shi kuma tasa ba ta yi. Ya Allah kuma ya siya ya yi komai. Babu walwala, ba ta kaza, ba ta kaza. To irin wannan abun sai ya dinga shafar zuciyarsa. Sannan abu mai muhimmanci, duk da muna da wata tambaya a gaba wadda satin da ya wuce muka ce a wannan satin za mu karanta tambayarsa. Amma gara mu yi ta yadda ya kamata. Wani abu ne shi kuma wannan wanda ya turo tambayar yana da aure. Akan ce da yawa mata idan an yi aure, so da yawa kana namiji sai ka yi haƙuri. Halayyarta da ɗabi'unta za su canza, ko shayi ya yi sanyi ko bai yi sanyi ba. Tunda a wannan lokacin ita ji za ta yi ka sa mata kamar fenti a jikinta. Wata matar da in tana da ciki ma baka isa ta ce ma "I love you" ba, ko me za ka yi mata. Akwai wadda kuma ko ganin ka ma ba ta son yi saboda ta tsane ka, kuma ba laifinta ba ne ba fa. Kun gane? Kawai to akwai wadda take cewa ita tana da ciki, in ta ga mijinta ya yi kwalliya, an tada suma, an sa hula, an karkace, an sa turare, an yi kaza, an yi kaza, sai ta buga tsaki. Aikin banza, aikin wofi. Kun gane? Saboda me? Saboda shi ya barta da kaya, shi kuma ga sha kwalliyarsa yake yi, kuma zai fita waje zai ga wasu 'yan matan, abubuwa da yawa zai ta dinga zuwar mata zuciyarta. Shi kawai tunda ya riga ya bata da kaya a jikinta ya yi nauyi, kawai shi kenan ita ta zamo kaya a ajiye kawai a gefe. Haka tunaninta zai dinga bata. Yanzu tunda tana da ciki ba wani damuwa zai dinga yi da ita ba. Kuma daman ana faɗi cewa ai in shi namiji suna yin ciki shi kenan za ki gane, daga lokacin za ki gane ina soyayya take. To daga lokacin kai kar kai tunanin za ka samu soyayya ko kalaman soyayya, kulawa irin yadda kake samu a baya. A wannan lokacin me ya kamata ka yi? Kai ne za ka ninka mata kulawar da kake bata, soyayyar da kake bata, tarairayar da kake mata. A lokacin kai ne za ka ninka shi. Idan kana bata kulawa a wannan lokacin kuma sai ta fi son ka fiye da baya. Saboda dalili shine mafi yawanci mazan ba su iya yi a wannan lokacin ba. Kin gane? Saboda za ta zo masa da tsirfa kala-kala, tana jin haushinta, tana jin haushinsa, shi ma yana jin haushinta. A da da muke soyayya ai ba haka yake ba, amma yanzu kuma gashi. To ba laifinta ba ne ba, za ka yi mata uzuri saboda ba haka take ba, ɗabi'unta dole za su canza. Shi yasa muka ce muku waɗancan da muka karanto daban, wannan kuma wani dalili ne da bai zo da yake zuwa kuma yana wucewa. In ka iya za ka bi dalilin yadda ya dace. To ba mu sani ba ko akwai ƙarin haske ta wani ɓangaren. Lokacin mu fa mun cinye shi, kuma ya kamata mu duba wancan tunda an riga an ce za a duba saƙonsa. To bari mu ji idan za mu iya make shi, in kuma sai haƙuri ne to. Bara mu dubo shi. To, wannan ya ce, na kasance ɗan ƙaramin saurayi don aƙalla zan kai shekara 23. Wallahi zuciyata cike take da soyayya, nakan ga mata da suke burge ni sosai. Wani lokacin ma na ji kamar na musu magana, to amma akwai matsala idan na ce zan yi soyayya. Na farko dai abbanmu bai so ya ga na kula mace da sunan soyayya. Ban sani ba ko don saboda karatu ne, kuma duk da ya san ban da matsala, Don alhamdulillah ina ɗaukar first class nake fita da shi a ƙarshen zango, kuma na yi nisa a hadda Alkur'ani. Tabbas akwai waɗanda suka ɗan fahimci matsalata suke nuna min kulawa. Wani lokacin har shagon mu suke zuwa, to amma duk lokacin da abbanmu ya ga na kula su sai ya ta min magana akan kar na yi wa 'yan mata magana. Kuma na san abbanmu ba zai taɓa bari na yi aure yanzu ba, kuma a dai ɗan ƙaramin fahimtarsa ya san dole mutum idan zai fara soyayya, barin ma a ce za a ce da niyyar aure yake yi. Sannan kuma aka ce baya son wata ƴa mace. Duk lokacin da ya ce yana son wata ƴa mace, yana buƙatar, ita macen tana buƙatar kulawa, kamar sai mata kyaututtuka haka ko anko ko dai wani abu da ya jiɓinci irin wannan kyautatawa ta masoya. Idan na ce zan yi wannan akwai matsala. Wallahi in dai na yi, to na taro wa kaina dala da goron dutse. Ya ce ina da kuɗin da zan yi duk hidima, to amma abbanmu ba zai bar ni ba. Kuma na sani yana ban umarni ina bi. Kuma wallahi ina son abbanmu sosai, ba na son ɓata mar rai, domin yana min abubuwan da suka wuce komai ma a rayuwa wanda za a ce mahaifi yana yin su. Kawai ta nan ne ya nuna min sam bai yarda da in fara soyayya ba. To, iyakacin dai ƙarshen saƙon dai a nan kenan ya kawo gare ku. To, wannan na farko dai shawarwarin da za a ba shi taƙaitattu ne idan an so a taƙaita. Shawara ta shine a nan, ka ji kana so kai soyayya, mata suna burge ka in sun yi kwalliya sun yi kyau, duka wannan ɗabi'a ce ta namiji inda ya kai munzali kuma da lafiya a gare shi. To amma shi a rayuwa kullum matsala ake dubawa. Mahaifi mahaifi ne, kuma babu kare kamar iyayenka a duniya baki ɗaya. Kuma an ce idan babba ya hango abu, yaro ko ya hau tudu ba zai hango shi ba. Mahaifinka tun da baya so, ko da ya faɗa ma dalilai, duka abin da za ka iya yi dai kana ƙarƙashin mahaifinka ne. Saboda haka babbar shawarar da za mu baka a nan shine idan ba ya zamo cewa rashin auren zai iya jefa ka ga halaka ba, kun gane? Idan rashin auren zai iya jefa shi ga halaka, to ya yi abin da bai dace ba a shari'ance shine to ya je ya samu mahaifinsa ko wani na kusa da mahaifin nasa, ko mahaifiyarsa, tunda an fi iya gaya musu, sai ya gaya mata ko ya gaya wani wanda zai iya gaya wa mahaifinsa matsalolinsa na ɗan adam a matsayinsa na ɗa namiji. Tunda addini ya ba da wannan damar, tunda dama manufar auren shine ka kame. To idan zai iya kamewa, ya haƙuri, ya kame, ya kammala karatunsa, ya kammala hadda Alkur'aninsa, don mun san mahaifinsa ai ba zai ce ba zai yi aure ba har abada. Kun gane? Illa iyaka dai akwai wani lokaci ko wata marhala da ake so ka kai ka cimma wasu nasarori na rayuwarka. Saboda soyayya mun sha faɗa soyayya ai ko a makon da ya gabata mun faɗi abubuwa da masana suka faɗa akan soyayya, cewa duk wanda ya ce zai yi soyayya ya taro wa kansa aiki ne, ya buɗe wa kansa ƙofa ne ta aiki. Daga ciki akwai kulawa, akwai kyautatawa, akwai tarairaya, akwai zuwa zance, akwai kiraye-kirayen waya, akwai tura saƙo da dawo da shi da amsawa, akwai ƙalubale neman yadda za a yi solving ɗinsu, kun gane? Sannan akwai kyaututtuka, akwai kaza kamar yadda Ka faɗa kamar irin su da aka ce kyaututtuka. To waɗannan abubuwa, abubuwa ne da suke cinye lokacin ɗan adam, abubuwa ne da suke cin lokaci, abubuwa ne da suke cin kuɗi, tattalin arziki. Kun gane, akwai wani yaro da yake kwana a wani ƙofar gida, wani shago. In muka ga yanda sai awa 2, awa 3 yana waya. To kun ga tela ne, ya bar awa 2 ko 3 bai yi aikinsa na ɗinki ba. Kuma ga shi kuɗin da ya tara na ɗinki ya cinye a katin waya. To soyayya tana cin lokaci, tana cin kuɗi, sannan tana cin tunani. Kun gane? Karatu da soyayya suna haɗuwa amma ɗaya yana cinye ɗaya. Dole ɗaya yana nan, ɗaya kuma baya nan. Kuma a ce auren kai, kuma an ce auren za ka yi karatu, matarka za ka iya tsara mata, ka karanta mata ta cewa in ka bar gida makaranta ka tafi, sai dai inda matsala ta kira ka ko ka kira ta. Amma budurwa fa, ƙililin ƙililin lokaci kaɗan za a ji kira. Kana lecture, kana karatu, kana assignment, kana group discussion, duka kana cikin uzururrukanka. Ita ka bar wannan uzurin ka zo ka saurare ta, duk muhimmancin uzurinka. To nata ya fi naka, ka saurare ta. Kun gane? Ko ba haka kuke ba 'yan mata? To kai ga karatun boko kuma ga hadda Alkur'aninka, ga kuma kasuwa, musamman ma hadda, tashin hankali kenan. Ita da ya kamata a ɓata lokaci da nutsuwa da rashin raba hankali gida biyu. To wannan abun mahaifinka mun tabbata yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya hango cewa ka haƙura ka cimma waɗannan nasarori a rayuwa, ka gama karatunka da ya ce yakan fita da second class. To ka gama karatunka a yanda ka ɗau kuka samu nasara, sannan ka haddace Alkur'aninka. Muna tabbatar maka idan ka samu wannan riba ce ga wadda za ka aura da 'ya'yanka da kai kanka. Shi mahaifinka duk abin da za ka samu, kai ne na farko da za ka mori abin da iyalanka kafin shi. Shi nauyinsu yake ƙoƙari ya sauke a matsayinsa na uba, na ya ɗora ka a kan hanya ta turbar da ta dace. Amma 'yar uwa, gaɓar can da muka faɗa guda ɗaya, cewa idan rashin auren zai iya haifar da matsala ko shiga haƙƙi ko saɓawa mahalicci, to ya bi hanyar da ya kamata ya bi a fahimtar da mahaifinsa, saboda walal akhirati khairun laka minal ula. Ko ba haka ba? Yauwa, kar ba a yi aure ba kuma a je a yi abubuwan da suke a bayan fage da bai dace ba. To ala ayyi halin dai shine idan dai za ka iya kamewa ka ta azumi, ka ci salatin Annabi, wannan abun yana da kyau sosai. Alhamdulillah. Sadiq So TV, ku ci gaba da kasancewa tare da mu a wannan channel ɗin tamu. Muna tare da ku da yardar Allah. Kar ku manta idan ba ku mana subscription ba, muna da buƙata, sannan kuma comment ɗinku da like ɗinku. Mun gode, sai an jima.